To, sai babin kamala. Na san abin da ya sanya ka kai mu ga wancan babin ɗazu. Ba damuwa. Lokaci na zuwa. Kitabun nikahi, littahin aure. Littahin aure, in an ce an nikahu, ma ma'anar nikah? Lahu ma'ana fil lugha wa lahu ma'ana fi shar'i. In an ce annikahu yana da ma'ana a yare, yaren Larabci. An ce annikahu yana da ma'ana a shari'a. Malaman fiqihu a tun daga Iziya har zuwa Risala sun fassara annikahu, suka ce nakahatil hasatu a hafafal ibili, tsakuwa ta auri takon raƙumi. An gane shi? Aure kenan. Suka ce wannan shi ake kira aure, tsakuwa ta auri takon raƙumi. Haka suka fassara annikahu. To nan menene malam ya fassara? Ai annikahu lughatan ad-dammu, ad-dammu, ad-dammu. Ma ma'ana ad-dammu? Haɗuwa. Wattadakhul, at-tadakhul, shiga. Ai duk an gane ko? Wannan a yare kenan, a yare kenan, yawwa. Wa fi shar'i, a shari'a abin da ake ce ma annikahu shine akadun baina zawjaini yahillu bihi alwaq. Akadun, wani irin kulli ne, baina zawjaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, wanda wannan kullin yahillu bihi alwaqa'u, taki ya halatta dalilin wannan kullin. In ba shi fa, in babu wannan kullin, ashe kaga in an ba da sadaki bai halatta a ce ai amfani da wanda aka ba sadaki ba, har sai an yi mi, sai an yi wancan kullin, sai an yi wancan kullin. Yawwa. Wa huwa haqiqatan fil aqdi majazin wa fil wada'i, wa hadha huwa sahihu. A taƙaice an fahimci abin da ake kira annikahu. Za mu shiga ciki. Mala yake cewa ga hadisi na farko nan a cikin babin. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: ya ma'shara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi, fa innahu lahu wija'un. Wija'un, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ce: "Ya Abdullahi, karanta mana Alqur'ani." Abdullahi ta mamaki: "Ya manzon Allah zaka ce karanta mana Alqur'ani? Ni ne wa? Wane ne ni? Kai da aka saukan ma da shi?" Manzon Allah ce: "Ina son in ji shi bakin wani banda ni." Abdullahi dan Mas'ud ya dinga zarzaza Suratul Nisa'i ko, har sai da ya kai ayoyin da suke tambaya game da shaida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Sannan sai manzon Allah yake ce mashi: "Hasbuka huna, hasbuka huna, tsaya bakin na ya isa." Da Abdullahi dan Mas'ud ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga ashe hawaye yake ta kwarara ga idon shi, ashe kuka yake ta rusa saboda nauyin saƙon da ayoyin suke badawa. Allahu akbar. Abdullahi dan Mas'ud, wannan falala shi ce, falala ta ce shi Abdullahi dan Mas'ud. Maza yana cikin kuttabu, yana cikin kuttab masu rubutawa, masu rubuta wahayi. Abdullahi dan Mas'ud Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ya ce masu, sannan kenan bai aure ba ko? Sannan bai aure ba, ba magana aure. Su da su Abdullahi dan Umar duk samari ne a lokaci. Ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku jama'ar samari, ya ku dandazon samari, ya ku taron samari, manista ba'a minkumul ba'ata, wanda ya samu dama daga cikinku, fal ya tazawwaj, ya yi ƙoƙari ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basar, yin aure shine mafi runtsa idanu, runtsa gani, ba a kalle kallon banza, wa ahsanu lil farji, kuma shine mafi kariya, ba da kariya ga ai al'aura. Wa man lam yastati, wanda baya iya yin auren nan, fa alaihi bisawmi, ay fa yajibu alaihi bisawmi, ina umurta shi da ya riƙa yin azumi, fa innahu, domin shi yin azumi gare shi, wija'un lahu, dandaka ce gare shi, dandaka. To a lura, aka ce alba'a, manista ta'a minkumul ba'ata, wanda duk ya samu ba'a. Ba'a tana da fassara guda biyu. Ba'a fassara ta farko, iya kwanciya da macen, kana iyawa. Kun san akwai wanda bai da lahiya. In baka da lahiya, to je ka dinga yin azumi kuma gefe. Ba'a ta farko kenan. Ba'a ta biyu shine abinda za ka samu ka biya sadaki, ka yi takalifu na yin auren wanda yake. To shine fassara guda biyu din. Jama'a, mun gane shi? To wannan shine ba'a din, fale tazawwaj. Da fata jama'a mun gane shi. Idan mutum yana da dukiya da zai iya zuwa yayi aure, amma kuma baya iya biya ma matar buƙatarta, ya lizimci azumi. Idan mutum yana da gwarzo ne, yana da lafiya kaman jakin ƙauye, lafiya gare shi kaman jakin ƙauye, to amma kuma babu dukiya, shi ma ya lizimci yin azumi, ya lizimci yin azumi. Kenan yanzu abubuwa guda biyu yanzu sun zo a cikin wannan hadisi wanda dole ne sai akwai su sannan za a yi. Na farko, ya zama kana da halin yin auren, abun da za ka biya sadaki da sauran abubuwan. Na biyu, ya zama za ka iya biyan buƙatar ita matai. Waɗannan biyu dole ne a same su. In ba a same, in aka rasa ɗaya ciki, to lallai dole ka dakata, sai dai ka ci gaba da azumi kana shan kanwa kawai, sai a haƙura dole. Jama'a, mun gane wannan hadisi ko? Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da hadisin. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam hamada Allah wa athna alaihi wa qala: lakinni ana usalli wa anam wa asumu wa afdiru wa atazawwaju an-nisaa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Muttafaqun alayhi, shima Imam al-Bukhari da Muslim. Wannan hadisi hadisi ne mai ban mamakin gaske, domin wa'annan bayan Allah da hadisin ya tabbata dalilin su mutane ne masu buƙatar ɗabbaka sunna, masu ƙoƙarin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi. Su dai kada a wayi gari an je alƙiyama ba su gansu tare da manzon Allah ba, ba za su taɓa karkacewa ba, suna nan bisa abin da ya ɗora su. Wa'annan mutanen da aka faɗi wannan hadisin dalilin. Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama hamadallaha, ya yabi Allah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, kuma ya yi yabo gare shi. Menene gode wa Allah? Menene yabo gare shi? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe sai ya ce, lakinni, kai bayin Allah, ku sani ni fa ana, ni ɗin nan, usalli, ina yin sallah cikin dare, amma ban ƙara daren ina sallah. A'a, bid'a ne a ce tun farkon dare har ƙarshen dare sallah kake, bid'a ce, bid'a ce. Wanda ya raka'a biyu kacal ya hi ka lada, ya fi ka ya raka'a biyu gwargwadon ƙarfin shi, ya tsaya ya azkaru na shi, ya karance karancen shi, ya kwanta ya bacci, to ya hi ka lada kai da ka ƙi baccin gaba ɗayan dare. To sai a zo a ba mutum zikirin da zai yi da daddare ko wasu abubuwa zai karanta don neman duniya ko don neman lahira, wanda waɗannan abubuwan zai karanta ba manzon Allah ya karantar da su ba. A ce ka karanta sau 20,000 da ƙwara 20 da kaza da kaza, a baka adadin dai da kahin ka gama wannan ɗin, ko da bayan isha'i ka fara, kahin ka gama to asuba ta yi, kana nan kana yi, ba lada babu kuma lama, ba lada ba lama. Allah ya sauwaƙe. To sai manzon Allah ya ce musu, ana usalli, ni fa ina yin sallah, wa anamu, kuma ina yin bacci, wa asumu, ina yin azumi a wuni wani wunin, wa afdiru, wani wunin kuma in ci abinci, wa atazawwaju annisa, kuma ina auren mata, ni ɗin nan ina auren mata. Faman ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, ya kyamaci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falaysa minni, baya tare da ni ko alama, bai tare da ni. To yaya abin yake? Ga yadda abin yake. Istadaraka amma qablahu hazafa al-musannifu lil ikhtisari khulasatuhu anna thalathata rahadin, mutane guda uku, mutane guda uku minas sahaba, daga cikin sahabbai, azama, sun yi guri, sun yi aniya, ahaduhum, ɗaya daga cikinsu, ala saumi dahari, zai riƙa yin azumi kullun da kullun, shi cikin azumi yake, kowace rana azumi yake yi, cikin dare ne lokacin cin abincin shi. Azumin kullun da kullun sunna ce ko bid'a ce? Bid'a ce. Wasani, mutum na biyu, yayi azama ala salati dulul laili, zai riƙa yin sallah, shi kowanne dare sallah zai yi, baya taɓa yin bacci cikin dare. Wasalisu, mutum na uku, ala adami tazawuji, yayi aniya cewa shi ba zai yi aure ba gaba ɗaya, ibada Allah kawai zai dinga yi. Wayannan mutane meye dalilin suka waɗi haka? Sun zo sun tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi, yaya manzon Allah yake ibada? A wani ƙaunin aka ce sai ta gaya musu, sai ɗaya ce, kai, ni kau ba zan ƙara cin abinci ba da rana, kullum azumi zai. Ɗaya ce, a ni kau lalle ba zan ƙara yin bacci ba da daddare, zan dinga sallah ne. Ɗaya ce, a ni kau ba zan yi aure ba, domin aure yana hana mutum ya ƙoƙari wajen yin ibada, don haka ba zan yi aure ba a rayuwata gaba ɗaya. To shine manzon Allah da ya hito yake gaya masu, ɗaya daga cikinsu ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Falamma akhraja bidhalika annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tabbatar da suna tattaunawa haka nan, ƙara sai ce, antum qultum kaza wa kaza, ai ku na ji kuna cewa kaza kaza kaza, ai an faɗi magana ɗazu ko? Naji kuna faɗin irin wannan magana. Amma wallahi, kai, na rantse da Allah, ku sani, inni, ni ɗin da kuke gani, la akhshakum lillahi, wallahi na fi ku tsoron Allah, wa atqakum lahu, na fi ku taƙiyya, biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakinni, amma ni ɗin da ku gani ba haka nan nike ba, asumu wa aftiru, Usalli wa anamu. Kaga waɗannan su ya maimaita ko? To daga ƙarshe sai ce wa atazawwajun nisaa, shi ya maimaita shi. Wa'yancan kowanne ya faɗi kishe shi. Ina yin azumi kuma ina kwanta in yi, ina cin abinci da rana, ina yin sallah da dare kuma ina kwanta in yi bacci. Kaga kowanne ya faɗi kishe shi. To amma da ya zo ga aure sai ya ce lallai ni ɗin nan ina auren mata. Bai faɗi cewa kuma ina in yin aure ba, saboda shi aure aure ne kawai. To dukkaninsu waɗannan abubuwan da ya faɗa sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka sai ce faman ragiba an sunnati, wanda ya ji baya son sunnata, wanda ya ji yana ƙyamar waɗannan abubuwan, ka ji cewa kana ƙyamar ka kwanta ka ɗan yi bacci da daddare, gara kai ta yin sallah har gari ya waye. Ko ka ji kana ƙyamar yin cin abinci da rana, gara dai kai kullum cikin azumi kake. Kamar yadda wani dattijo, Allah ya ji kanshi, wani dattijo shi kullum azumi yake, kullum ka gan shi to azumi yake, in dai da rana ne to azumi yake, har ya bar duniya aikin shi kenan azumi kullum. Wannan sai a ce menene? Akwai mi ciki? Akwai jahalu, akwai jahalu, akwai jahalu ciki. To sai ya ce kuma ni ina auren mata. Kaga wa'annan ai duka sunnoni ne. Sai ce duk wanda ya je yana kyamar wa'annan sunnonin, yana kyamar ya aure, a bari ya zauna haka nan kamar fada. Shi ko fada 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 ƙarya suke, wallahi ƙarya suke yi. Ai jibilla ce wadda Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Ba a ganin ko raguna yadda suke, ko raguna, dabbobi fa ka kalla, ba su da zama lafiya sai an haɗa su da mata, ba haka ba ne? Ba ka ɗan adam Allah ya halicce shi. To amma mutum lahiyar shi lau, ya ci apple, ya sha juice, ya ci nama, naman kaji, ya sha gara, kuma ya sanna ya kwanta ya bacci, ya ce wai wallahi ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Sai dai in baka da lahiya to shikenan baka da lahiya. Don haka fada fada da kaga ba su aure suna nan, ƙarya suke yi, akwai wata dadaro da gare su, ƙarya ne. Wanda duk yake ƙyamar sunnan manzon Allah sallam, lalle baya tare da shi ko alama, ko kaɗan bai tare da shi. Allah ka ƙaddara mana tarayya da manzon Allah kullun da kullun har iya rayuwa. To kaga waɗannan bayan Allah da aka gaya musu, da manzon Allah ya gaya musu wannan, sun dawo. Kowanne ya daina abin da ya guri, ya dawo bisa hanya, ya ci gaba da yin abin da manzon Allah ya tsara.